A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Dan da suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin mai tsananin tsoro. Wanda za a ga saboda tsananin tsoro hakkar maiki, wanda tsoron shi ya kai tsananin tsoro. Ga abin da Shabul Gani Annabulsi ya ambata a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 74, babu jimi, babi da yake magana akan harfin jimi, yake cewa duk wanda ya ga ya zama ya yi tsoro mai tsanani, ko ya ji tsoro mai tsanani, ko yana jin tsoro mai tsanani a cikin mafarkinsa, to lalle wannan ana nuna mashi mewa zai samu amintuwa daga rashin lafiya da yake ciki. Amma babu alkhairi ga wanda yake cikin fagen fama ya mafarkin ya zama mai tsananin tsoro. Saboda me? Lallai hakika na nuna cewa in an gaba da makiya ba za a ci nasara ba. Wasu ka ce a mafarkin tsananin tsoro na nuna cewa sadaukantaka za a samu, sai ya zama an yi tafsiri bil akas, ko a watan an fassara rashin tsoron shine tsoro, tsoron kuma shine rashin tsoro. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin.